Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Real Aiman. Real Aiman littafi ne na marubuciya Firdausi Sodangi. Ni Mama Hanifa nike cewa ku sha sauraro lafiya. Tana fitowa wanka komai bata tsaya shafawa ba saboda tana gudun kada yaya Abdallah ya fita ba tare da ta tambaye shi ba. Ta buɗe ƙofar ta fito, zaune yake a falo yana kallon tashar CNN, tsaye ta yi masa a kai. Tana wani kaɗa jiki, kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa. Cikin turo baki ta fara magana, "Yaya Abdullah, ina so in je gida yau, kuma ina so in je in sayo kayan kwalliya na sun ƙare." Aimani Umar Aliyu, na lura kin raina min wayo ko? Na lura tashan balaga ke damunki, wato kwana biyu tsinannen saurayinki bai jagula ki ba, ko shine dan tsabagen jaraba za ki zo gabana ki tsaya daga ke sai towel ko? Wato kina gaya min cewa a matse kike kenan ko? To wuce mu je in taimaka miki kafin ki je ki jefa kanki a halaka. Dan na san tunda kika fara neman hanyar fita, to matsuwar taki ta kai takura ta kai makura kenan. Wuce mu je na ce. Ido ta zaro tana kallon sa don mamakin kalamansa. Wuce da Allah malama, za ki rinka zaro min ido kamar wata maiya. Tsaye ya miƙe yana balle botulan rigarsa. Baya ta yi da sauri tana faɗin, "Ya Abdullahi, ni fa ba haka nake nufi ba. Wallahi Allah ni babu abin da nake so. Za ki wuce ko sai na ɓata miki rai? Ai da ganin shegun idanuwan nan naki an san a matse kike, sai wani lailaya su kike kina wani jujjuya su. Don haka wuce mu je in taimaka miki, kuma ni ma in sauke nauyin da ke kaina. Don idan na barki kika fita a wannan yanayin da kike ciki, kika je kika bi wani ɗan iska, na san ni ma ina da nawa kamashin zunubin. Don haka wuce mu je, wallahi ko in saɓe ki a wuyana. Ni zaki wa basarwa? Ga abin da kike so kike ƙauna a fili ƙiri-ƙiri gashi a idonki ina gani." Kuka mai ƙarfi ta fashe da shi, tana buga ƙafa a ƙasa tana faɗin, "Na rantse da Allah ni ba na son komi, ni wallahi ƙalau nake." Bata kai da rufe baki ba ya fisgo ta jikinsa, ai kuwa tawul ɗin ya kwance, ta ƙwala ihu, "Wayyo Allah, na shiga uku na." Bakinsa ya saka cikin nata ya ƙarasa tuge tawul ɗin ya yi jifa da shi, ya ci gaba da yamutsa ta a cikin falon. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, bai ma sanin abin da yake yi. Aimani kuwa kuka take tana ihu sosai, tana kira a zo a taimaka mata, zai yi mata fyaɗe. Cak ya ɗauke ta, bai zame ko ina ba sai ɗakinsa akan gadonsa ya wurgi da ita. Nan fa ta tashi za ta ruga, suka shiga fafata shi da ita. Dan ba suke sosai, yana ta mamakin ƙarfinta, sai da ya bari sun dambata sosai har ƙarfinta ya ƙare, sannan ya matse ta ya shiga wasanni da ita son ransa. Gaba ɗaya ƙarfinta ya ƙare, da ƙyar take motsawa. Cikin ƙarfin hali ta shiga faɗin, "Wai kai yaya, fyaɗe za ka yi min ne? Na rantse da Allah ba zan taɓa yafe maka ba, don wannan tanadin ba naka ba ne, na Faisal ne, masoyina na har abada." Wani irin mari ya sakar mata wanda ya sa ta sakin ihu sosai, gashi babu daman dafe kuma ta ya danne dukkan hannayen nata a baya. "Ni kike gaya ma haka? Wato ga ɗan iska ko? To yanzu kuwa za ki ga fyaɗe ganin idonki, stupid kawai, sha sha sha." Cikin garari da zafin zuciya shiga neman hanya tofa. Zuciyarsa ne ta yi muguwar bugawa don jin hanyar a doɗe take, babu hanyar shiga. Ba ƙaramin mamaki ba kenan, ba abin da yake tunani suke yi ba. Shi yasa aka ce shaidar zina na da matuƙar wahala. Duk da ya fahimci sabuwa ce fil a ledarta, hakan bai sa ya fasa yage ta a ledarta ba, saboda yadda zuciyarsa ke tafasa da kalamanta da ta gaya masa. Wani irin ihu ta saki mai ƙarfi wanda ya saka mai gadi da ke waje miƙewa tsaye. Da sauri yana tunanin ko lafiya kuwa, da ya tuna kuma cewar mai gidan na ciki kuma yau babu aiki, sai ya koma ya zauna yana ta mazurai. Sam Abdallah bai tausaya wa Aimani ba ko kaɗan, ya fi awa 1.5 yana bidirinsa, tun tana kuka tana ihu har ta natsu, bakin ya mutu, hawayen suka kafe, sai ajiyar zuciya take. Fuskar nan tata ta yi jajir, idanuwan kuwa tamkar barkono. Ƙanƙame ta yayi yana lallashinta tare da bata haƙuri akan yadda ya ringa wulaƙanta ta akan abin da bata aikata ba. Sai dai ya mata faɗa sosai akan yadda ta biyewa Faisal suke shashanci. Ita dai ajiyar zuciya kawai take yi. Wata irin daddaɗar soyayya ake gudanarwa a cikin gidan tsakanin Aimani da ya Abdallah.
Gaba ɗaya saka ta ta mance komai, saboda ƙarshe ne shi a fagen soyayya da iya kula da mace da saka ta ta mance komi sai shi ɗaya. Abin nasu ya ƙara armashi ne saboda kasancewarsu yanayinsu ya zo ɗaya. Daga Abdallah har Aimani irin mutanen nan ne masu yawan buƙata. Dama can haka Abdallah yake, dan dai matarsa ba mai jurewa ba ce, shi yasa yake iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya daɗa mata ya ɗaga mata ƙafa. Amma a yanzu kuwa da ya samu Aimani shi kenan kakarsa ta yanke saƙa. Kullum cikin faranta ma juna rai suke, har fargabar dawowar Anti Fati yake ji yake tamkar ta ci gaba da zama a can kar ta dawo. Sai dai matsayin Fati ya wuce haka a gare sa. Fati mata ce ta rufin asiri, tana son sa, tana ƙaunarsa, kuma tana kulawa da shi, sam ba zai taɓa iya wulaƙanta Fatinsa ba. Tun a washegarin ranar da Yaya Abdullah ya san Aimani, ya je ya ɗauko Umma ya gaya mata cewa Aimani ba ta da lafiya. Umma ta zo ta ga jikin nata, da ƙyar ya shawo kan Umma ta bi ba ta da lafiya. Umma ta zo ta ga jikin nata, da ƙyar ya shawo kan Umma ta biyo sa gidansa. Yayi haka ne kawai dama don ya fitar da Aimani daga zargin da ya sa Umma ke yi wa ‘'yar tata. Aimani ta yi kuka sosai inda ta roƙi Umma da ta yafe mata, tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Nan dai suka shirya abinsu inda Umma ta gyara ‘'yarta da kanta tare da bata shawarwarin da suka dace. A guje ta fito daga cikin ɗakin, daga ita sai wata ‘'yar shimi iyakacinta cinya, kanta jike da ruwa sharkaf da alamar ba ta daɗe da fitowa wanka ba. Sai ga Abdallah shi ma ya fito a gujen, daga shi sai gajeren wando, ko riga babu a cikinsa. Yana faɗin, "Haba yarinya, ni zaki ma yau?" Cafko ta ya ɗaga ta sama yana juyi da ita a hannunsa yana faɗin, "Wa na kama yanzu?" Shakulkul ya shiga yi mata, tana wani irin dariya tana faɗin, "Please ka bari, ka bari. Ya Abdallah, bana so, bana hana ki faɗin sunan nan ba." "To ya Abdallah, ai sunan naka ne da daɗin faɗi wallahi." "To ni ban so kina faɗin haka." "To ni ina so ya Abdallah," ta faɗa da ƙarfi. Bakin shi ya saka cikin nata, ya kama harshenta da ƙarfi ya ciza, ya ce, "Za ki ƙara?" Ƙara ta saki da ƙarfi tana faɗin, "So sweet." Tana faɗin, "No sweetheart, ba zan sake ba, Allah ba zan sake ba." "Idan kika sake fa, ka yi min duk abin da ka san ba na so." Turo ƙofar falon aka yi tare da shigowa. Fati ce ta shigo cikin ɗabi'arta na rashin sallama idan za ta shigo gidan. Tsaye ta yi a bakin ƙofar baki ga lala tana kallon wani dirama wanda ko a wasan kwaikwayo sai haka. A cewarta mafarki ne take ko kuwa idan ta ne yake ganin ba daidai ba. Ko kuwa zuciyarta ce ke gaya mata ƙarya, tambayoyin da take gaya mata ƙarya. Tambayoyin da take yi wa kanta kenan. Da gudu Aimani ta sauko daga jikin Abdallah har tana shirin faɗuwa. Ta je ta rungume Anti Fati tana faɗin, "Oyoyo Anti Fati, wallahi mun yi kewarki sosai." Wani irin mazga Anti Fati ta mata ta ture ta, saura ƙiris ta kai ƙasa. Abdallah ya saurin tare ta, ta faɗo jikinsa. Wani irin kallo ya yi ma Fatin yana faɗin, "Why Fati, why Fati, me yasa, me taimaki haka da zafi?" Ba kunya ta ce, "Oh, tambaya ta ma kake yi? To bari in baka amsar ka. Gani ne tana nema ta ƙwace min miji daga tafiyar sati ɗaya, ni kuma kafi kowa sanin cewa ba zan ɗau hakan ba." Sai kuma ta fashe da kuka. Da sauri ya saki Aiman ya je rungume ta yana lallashi yana rungume da ita a jikinsa, ya nufi ɗakin ta da ita. Ya juyo ma Aimani alama da hannu ina zuwa. Suka shige suka bar Aimani nan tsaye baƙin ciki da takaici tamkar ta mutu. Da ƙarfi ta furta kalmar, "Ina ma amfanin auren mijin wata. Wallahi Anti Fati dole ki bar mini yaya Abdullahi ɗaya saboda dan ni aka yi shi ni ɗaya. Sai yanzu na san me soyayya me take nufi. Sai yanzu na san cewa ashe shirme na yi da shiririta, wai ni ina son Faisal, ashe Faisal cuta ta yake yi. Ashe Faisal ba so na yake ba, sha'awa ta yake yi. Ashe Faisal yaudara ta yake, ya so ya tona min asiri ne. Kai Allah ya isa Faisal, ka cuce ni, ka cuci yaya Abdullahi da ka gama latse mai jikina. Allah ya isa, ya Allah na tuba, ka yafe min." Ta fashe da kuka mai cin rai tana roƙon Allah gafara abin da ta aikata. Tana mai da na sani. A can cikin ɗakin Anti Fati kuwa lallashinta Abdullahi ke ta yi yana gaya mata kalamai masu daɗi waɗanda suka sanya ta Sanyaya mata zuciya take ta runguma mijinta tana ba shi haƙurin abin da ta yi. Daga ƙarshe ya miƙe ya haɗa musu ruwan wanka bayan ya gama gwada mata yadda ya yi kewarta, ita ma kuma ta masa yadda yake so ɗin. Dan har mamakin ta ya yi a zuciyarsa ya ce, shikenan na zama ɗan gatan Aimani da Fatima. Da kansa ya yi mata wankan kafin shi ma ya yi nasa, suka fito a tare cike da farin ciki ya nema Allah godiya da ya mallaka masa Fati da Aimani. Bayan wata 6 lallai kuwa yaya Abdullahi ya zama ɗan gatan Aimani da Fati, domin kuwa kowace so take ta yi masa abu na burgewa. Kullum cikin sabon salo suke, kowace na so ta buge ‘'yar uwarta wajen iya gayu da ɗaukar hankalin mai gida. Ladabi da biyayya kuwa abin ba a cewa komai, kullum cikin gayu suke sai ka ce waɗanda za su gasar cin sarauniyar duniya. Wannan ta rikita shi da salonta, wannan ma ta gigita shi da nata salon. Shi kam kullum cikin hamdala ga Allah yake. Bayan shekara 5 da yin auren, Jeje da ke aure a garin Abuja tare da mijinta Muhammad da ɗansu guda ɗaya mai suna Muktar suka kawo masu Aimani ziyara. Gaba ɗayansu zaune suke a falon har da yaya Abdallah da Fatin da mijin Jeje ɗin da kuma ɗan Aimani guda ɗaya mai suna Umar, wato sunan Abba gare shi, suna kiransa da Abba. Sai kuma ‘'yar Fati mai sunan Aimani suna kiranta da suna Real Aimana. Gaba ɗaya hira ake ana ta shan dariya, abin nasu gwanin ban sha'awa. Alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Real Aiman, inda muka yi kuskure Ubangiji Allah ka gafarta mana, inda kuma na faɗi ba daidai ba kuma Allah ka bani, inda na faɗi daidai kuma Allah ka ba mu ladar. Wannan littafi nawa ban yi shi don kowa ba, kar wata ta ce da ita nake, a'a wallahi ko ɗaya, ko kawai na yi shi ne don in isar da wani saƙo wanda ya daɗe yana ci min tuwo a ƙwarya. Wannan abin da na faɗa a cikin wannan littafin na abu ne da ke faruwa sosai a wannan zamanin da muke ciki. Ni na sani, ke kuma kin sani, kuma kuma kun sani. Don haka sai mu kiyaye wallahi. Duk saurayin da zai zo wajenki da sunan yana son ki, amma kuma kullum ba shi da burin da ya wuce ya taɓa miki jiki da sunan so, to wallahi kuwa ba son ki yake ba, ba kuma ƙaunar ki yake ba, kawai sha'awar ki yake yi. Kuma da zarar buƙatar shi ta biya, to fa zai gudu ya ƙyale ki. Kin ga wannan waye gari ya wayan mawa. Da haka 'yan mata da zaurawa sai a kiyaye, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Wannan ƙalubale ne. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. To masu sauraro, a nan zan yi bankwana da ku. Ni Mama Hanifa nake ce maku mu wuni lafiya, sai kuma idan Allah ya kai mu mun haɗu a cikin wani sabon littafin da zan kawo maku a nan gaba ba da daɗewa ba. Kada ku mance masu sauraro, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin ku ci gaba da samun kyawawan labaranmu da zarar mun ɗora. Bisalam.